Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ummi ce ta shigo cikin shigarta na alfarma, wani lace ne mai masifar tsada da kyawu. Sai walwali take yi a cikinsa. Husna tana kallon Ummi a kunyace ta miƙe tana faɗin, "Sannu Ummi, ina kwana?" Ƙarasowa Ummi ta tana faɗin, "Lafiya ɗiyata, ya gajiyar biki?" Kasa amsawa Husna ta yi, murmushi Ummi ta ce, "Husna, kin karya kuwa?" "Ummi, wallahi ba na jin yunwa ne." "Ai kuwa dai ko ba kya jin yunwa ba za ki zauna haka ba." Komawa Ummi ta bata daɗe ba ta dawo hannunta ɗauke da plate da cup a ɗayan hannun. Zaunawa ta ce, "Maza ɗiyata, matso ki ci abinci kin ji." Zaunawa Husna ta yi kusa da ita. Buɗe plate ɗin Ummi ta yi, soyayyen chips ne da soyayyen egg. Da fork ta fara ɗauka ta kai bakin Husna, babu musu Husna ta buɗe bakinta. Ba ta abincin ta sai da Husna da kanta ta nuna ta ƙoshi sannan Ummi ta tsagaita. Ta shafa kan Husna sannan ta ɗauki plate da cup ɗin za ta fice da shi. Karɓa Husna ta ce, "Ummi, bari na kai." Sakar mata Ummi ta suka fita tare, a kicin ta ajiye. Ummi ta shigo tana faɗin, "Husna, kin ga abincin mijinki a nan, na san bai karya ba. Ki kira baby sister za ta raka ki sai ku fita ta ƙofar baya. Za ku ga sashin da suke sai ku kai masa." Husna ba za ta iya yi wa Ummi musu ba amma kuma tana jin kunyar Abdul. Bata ma san ta ya za ta haɗa ido da shi ba. "Ga shi nan akan wannan tebur ɗin, sai ku ɗauka ku kai masa." Gyaɗa kai Husna ta fito zuwa sashin da suke. Ɗakin ta shiga ta same su sai shirme suke yi. "Baby sister, wai in ji Ummi ga abincin brother nan a kai masa." "Ki kai masa dai, ai ta san ni dai bana kai masa abinci." Ki kai masa dai. Ai ta san bana kai masa abinci. Don Allah ki tashi, Ummi ce ta faɗa. Harara baby sister ta wurga mata tana faɗin, "Au, ke ce matarsa ai. Idan kin dami ya ci sai ki tashi ki kai masa." Husna ta jira kusan 10 minutes baby sister sai tsiya take mata. Akwatin da aka zo mata da shi ta nufa ta ɗauko ƙaton hijab ɗinta tana shirin fita. Fatima ta miƙe tana faɗin, "Mu je na raka ki." Har sun kai bakin ƙofa baby sister ita ma ta miƙe tana dariya ta ce, "Ayya, sorry sister. Kin yi zuciya ne?" Kyaɓa baki Husna ta ce, "Menene kuma abin na zuciya baby sis? Yana da mata ai, ita ma za ta kai masa abincin." Dariya baby sister ta yi, ta ji daɗin yadda Husna ta nuna kulawa akan yayanta. Ita yanzu hasashenta Husna ta fara son yayanta. Miƙewa ta yi ta bisa a baya ta ce, "Mu je na raka ku to." Breakfast ɗin suka ɗauka suka bi ta hanyar baya har izuwa sashin. Suna isa Husna ta shiga faɗuwar gaba har suka yi salama suka shiga suka riske su a falo. Abdul kansa yana ƙasa da yake salamar baby sister kawai ya ji ya amsa ciki-ciki. Ita ma Husna ta salama ciki-cikin ta yi ta shi yasa bai ji ba. Ware idanuwan sai ya zube su akan Husna domin ƙamshin da ya masa salama a kafofin hancinsa. Ya kasa ɗauke idanuwansa daga kanta tunda bata yi kwalliya ba, amma wani irin kyawu ta yi sosai. Ita ma ta kasa ɗago kanta har suka yi breakfast ɗin aka ajiye. Ita ma ta kasa ɗago kanta har suka kai breakfast ɗin suka ajiye, idanuwansa yana kanta. Husna ta ɗauka cewa suna ajiyewa za su juya amma sai ta ga sun nemi waje sun zauna. A kunyace ta gaida su suka amsa suna zolayar ta amaryarsu. Ta kasa kallon inda yake, a haka ta gaida shi ya amsa yana kallon ta. Duk ƙoƙarinsa ko da za ta ɗago idanuwanta su haɗa idanuwa amma fir ta ƙi. "Brother, Ummi ta aiko mu mu kawo maka breakfast." Baby sister ta faɗa. Bai kalli baby sister ba yana ci gaba da kallon Husna ya ce, "Ta so ki zo ki zuba min." Husna bata ɗauka da ita yake yi ba sai da baby sister ta ɗan bige ta tana faɗin, "Sister friend da ke fa yake yi." A hankali ta sauka daga kan kujerarta da ta zauna a gabansa. Ta fara serving nasa a hankali cikin kunya. Khalil ne ya murmushi yana faɗin, "Lallai Abdul ka yi sa'ar mace mai kunya irin taka." Murmushi Abdul yana kallon Khalil ba tare da ya ce komai ba. Gama zubawa ta ta mika masa, da saninsa ya haɗa da hannunta da zai karɓa. Saurin janye nata hannun ta shi kuma ya ɗan saki murmushi. "Batul ko?" Hisham ya faɗa yana kallon Fatima. Gyaɗa kai ta ce, "I, yauwa, dama na faɗa muku na santa." Kunya ce ta kama su kai Hisham akwai ɓaramɓarama, yanzu sai ta ɗauka gulmarta suka yi.
Ita Fatima bata kawo komai ba domin dama ta san shi ta gane shi. Yana zuwa wajen brother ɗinsu a gidansu na Borno. Tana zaune a gabansa a hankali yake cin abinci har ya gama karyawar. Tattare abin da za ta iya ɗauka ta yi ta yi hanyar fita. Miƙewa Fatima ta yi ta kwashi sauran suka fice da shi. Suna fita ya saukar da wata ajiyar zuciya, a koda yaushe yakan ji son Husna yana ƙaruwa cikin jikinsa, zuciyarsa da gaɓoɓinsa. Ji yayi an taɓa shi ana faɗin, kai ma fa mutumin ka iya love. Da ta zo wajen nan ita kaɗai kake kallo. Har sanda ta fita sannan ka sauke idanuwanka. Murmushi ya ɗan haɗe hannunsa waje ɗaya sannan ya ce, Khalil, ba za ka gane ba ne. A'a, sai dai ba a faɗa min ba amma na san zan gane. Idan ma na faɗa maka ba za ka yarda ba Abdul. Abdul ya faɗa yana son kawar da maganar, kai dai kawai kana son gocewa ne. No, ba haka ba ne Khalil. Ka san cewa yarinyar nan tun tana 3 years nake son ta? Ware idanuwa duka suka yi suna faɗin, haba da yes. Na faɗa muku. Shi yasa na ce ba za ku gane ba. Wallahi tun ban san so ba har na zo na fahimci cewa son ta nake yi. Lallai wannan abun naku mai girma ne Abdul. Kuma ka taki babbar sa'ar da ya kasance ka auri crush naka. Lumshe idanuwa Abdul ya yi sannan ya ce haka ne, amma shekarun baya har na cire rai da ita. Amma ka san rubutaccen al'amari. Allah ya riga da ya rubuta cewa ita ɗin matata ce sannan kuma matar mutum ƙabarinsa. Haka ne kam, suka amsa masa. To Allah ya ba da zaman lafiya, amin ya Allah ya amsa. Yana ƙoƙarin miƙewa, ina za ka je? Na gaji da zaman ne kawai zan ɗan taɓa ƙafata, okay. Mu je mana, su ma suka miƙe. Fita suka yi suka ɗan zagaya. Husna tana komawa baby sister ta ɗan dungure ta tana faɗin, Husna, ban san yaushe za ki waye ba wallahi. Wai idan kina gaban brother sai ki kamar za ki sanya gudu? Haba Husna, ashe ba ni ɗaya abin ya bani haushi ba. Fatima ta amshe. Shiru Husna ta yi masa tana faɗin ba ku san abin da ya faru jiya ba ne shi yasa. Amma a fili kuma ta ce hmm. Kya yi ta uhum mana. Mami ta faɗa cikin jin haushin abin da suka faɗa. Wai ke yaya Husna, wa ya faɗa miki ana irin wannan abin ne yanzu? Kunya kin kasa yarda ita? Ko ma 'yar yaushe ce ina ruwanku? Na lura ai ku ba kunya gare ku ba. Miƙewa ta yi ta karɓi Yasmin ta fice a falon. Baby sister ta fito ta zauna tana Allah Husna, shawara mai kyau fa muke baki. Ya kamata ki rage kin ji? Gyaɗa kai Husna ta sannan ta ce ni kan baby sister taimako ɗaya za ki min please, ki ce wa Ummi a fasa wannan buɗar kan. Ni ba bana so. Ai Husna ke ce mai damar faɗin haka. Ummi ta aminta amma ni kan ai ba za ta aminta.
Jijjiga kai Husna kawai ta yi amma har cikin ranta ba ta son wannan buɗar kan. Zuwa rana Husna ta sake wani wanka ta canza kaya, nan ma ɗin dai still riga ce da zani na atamfa. Da yamma bayan sun yi sallar la'asar aka aiko su shirya zuwa jimawa za a fara buɗar kai. Da farko Husna fir ta ƙi akan ita ba za a yi mata kwalliya ba ta gaji. Sai da aka kira Ummi sannan Ummi ta yi mata magana ta yarda. Shiryawa suka yi, kafin su gama sai ga alkyabbu guda biyu. Ainihin na Gimbiya Asma'u an kawo mata. Su ne za ta sanya wajen buɗar kan. Da farko farar ta fara sanyawa suka fita wajen, an ɗan daɗe ana event ɗin kafin nan aka tashi suka je ta canza wata. Event ya yi kyau, haka aka yi aka gama shi. Mutane da yawa sun kasa haƙuri sai zancen alkyabbun da Husna ta ɗan ta sanya ake yi domin kuwa ko bikin 'ya'yan sarakuna ne ba sa kallon alkyabba irin wannan. Har aka yi aka gama komai cikin mutunci da kuma aminci. Ana tashi Mami, Fatima, Laila sallar asubahi kawai suka yi suka fara shirin wucewa gida. Husna tana kallon su bata tanka su ba amma tana jira kawai ta ga iya gudun ruwansu ne. Yasmin tana hannunta tana wasa da ita, Mami ta matso kusa tana faɗin yaya Husna ba ni ita, kin ga dare ya fara yi gara mu tafi. Harara Husna ta wurga mata tana faɗin ina kuma za ku je? Na ga sai zuwa can dare. A'a yaya Husna, ni kam yanzu zan tafi saboda Yasmin tafiyar daren babu daɗi. Fatima ce ta yi saurin amshe zancen da faɗin ni ma fa yanzu zan tafi ba zan tsaya zuwa dare ba. Laila ma na ji tana faɗin cewa ita ma yanzu ne. Haba, ai idan mami za ta tafi saboda yarinya ku sai ku tsaya zuwa dare lokacin da za a kai amarya gidanta. Baby sister ta yi magana. Baby sister, yanzu fa ba a wani tsayawa, hasali ma ango shi kaɗai ke ɗaukar amaryarsa su tafi su kaɗai. Insha Allahu zuwa gobe zan dawo ne mata sallama domin jibi zan tafi. Hmm, kawai Husna ta ce. Sallama suka yi musu, baby sister har bakin mota ta raka su. Sannan ta dawo wajen Husna. Kusan ƙarfe 9 Ummi ta shigo ɗakin da sallama, amsawa suka yi suna yi mata sannu da isowa. Yauwa ta faɗa sannan ta ce ya na ji ɗakin shiru? Sun tafi ai, baby sister ta faɗi.
Ina kuma suka tafi? Ummi ta tambaya. Ummi, sun tafi gida ne tun ɗazun ai, bayan magariba. Faɗa Ummi ta hau tana faɗin ta yaya za su bari su tafi bayan sun san ba ta sallame su ba. Ummi, mu ma fa mun yi iya ƙoƙarinmu amma kuma ba su bari ba. Wani abun ne ya faru to? Ummi ta tambaya. A'a Ummi, babu wani abun da ya faru. Ita mami ta ce wai saboda yarinya, su kuma sun ce za su dawo gobe. Allah ya kai mu goben. Amma kafin goben tashi na aike ki wajen su, ki kira direba ya kai ki. Caraf Husna ta miƙe tana faɗin, Ummi, ni ma zan je. Murmushi Ummi dai tana faɗin, a'a Husna, duk cikinmu babu mai wannan ikon. Saboda ke yanzu matar aure ce, matar aure kuma ba za ta fita ba tare da izinin mijinta ba. Sannan kuma ni ba ma zan yarda ki fita yau ba saboda jiya fa aka ɗaura. Ki yi haƙuri, shi da kansa zai ɗauke ki ya kai ki idan lokaci ya yi. Komawa Husna ta yi ta lafiya haka tana kallon Ummi ta fita, baby sister ta bi bayanta. Aka bar ta ita kaɗai. Sai take jin babu daɗi har wani tsoro-tsoro take ji. Ummi kuwa suna fita ta wuce sashinta. Bags ta ɗebo guda uku mai cike da atamfofi, abubuwa da yawa ta miƙa wa baby sis. Sannan ta ciro kuɗi kashi uku ta bata da wanda za ta ba wa mami da na Fatima, wanda za ta ba wa Laila kuma yana da yawa sosai. Ummi, ya kika bambanta na Laila? Baby sister ta tambaya. Ai na ga ita ce ta yi wa Husna make up, shi ne na bata kuɗin make up ɗinta. Amma Ummi, na ji Husna tana faɗin kamar anti ta bata. Baby sister, na dinner haƙƙi ne a kanmu, mu ba da tun da lokacin ta dawo mallakinmu. Kin ga kuma ya wajaba a kanmu mu biya. Bayan haka ma, ai Husna ɗiyata ce, ko da a ce ba Abdul ta aura ba, ni ce wadda zan biya mata waɗannan abubuwan. Gyaɗa kai baby sister ta yi sannan ta ɗauki bag ɗaya da ke bag ɗin duka akwai nauyi, ba za ta iya ɗaukan su ba. A dawowa tare suka dawo da Muhammad, ya ɗauki sauran biyun ya fitar mata da shi. Baby sister ba ta daɗe da fita ba, Husna kaɗai ce ya ishe ta. Don haka ta ɗauki wayarta ta kira anti. Sun daɗe suna taɗi don har take faɗa mata ta sallami Laila. Sallama suka yi sannan ta kira Umma. Nan ma sun daɗe suna hira, Umma ta yi ta mata nasiha gami da yanayin zaman aure. Sosai nasihar Umma ta ratsa ta, godiya ta yi mata sannan ta yi mata sallama. Ta kashe haɗi da kiran yaya. A haka Husna har ta ɗan ji ta ɗan ware da kaɗaicin da yake damunta. Sai sannan ta tashi ta yi sallar isha'i. Bata ɗaga daga kan sallaya ba, ta zauna tana lazumi. Gaban gadonsa ta hangi Ƙur'ani, don haka ta tashi ta nufi wajen ɗauka ta yi. Daidai da Ƙur'anin ɗakinsa ƙamshin turaren jikinsa yake yi, hakan ya nuna yana yawan ɗaukarsa akai-akai kenan. Komawa ta yi kan sallaya ta ci gaba da karatun Ƙur'ani domin tun da aka fara hidimar bikin nan ba ta samu ta yi tilawa ko sau ɗaya ba. A haka har baby sister ta dawo ta same ta tana zaune tana karatun Ƙur'ani cikin ƙira'a mai daɗi da kuma ya haɗu da muryarta mai daɗi. Hakan ya sanya idan ka saurari ƙira'arta ba za ka so ka tsaya ba za ta so ta tsaya ba domin daɗinta. Zama baby sister ta gefen gadon tana sauraron karatun. Ta daɗe tana yi sannan daga baya ta ajiye Ƙur'anin haɗi da yin addu'o'i ta shafa su. Miƙewa ta ta cire hijab ɗin jikinta ta ce, "Baby sister, irin wannan kallo haka cinye ni za ki yi? Ai kuwa dai wannan muryar taki da zan cinye tawa ta dawo irin haka da zan yi." Baby sister ta yi maganar sounding serious. Dariya sosai Husna ta yi sannan ta ce, "Kai baby sister, kin sa kuma fa ba wani ƙoƙari da na yi ba domin lokacin da muka sauke ma ni ce ta kusan baya." Dariya baby sister ta tana faɗin, "Kai Husna, Allah kuwa da gaske baby sister, kin san cewa ni ba wani ƙoƙari nake da shi ba. Ai ni yadda na fahimce ki shine ke akwai ilimin cikin kanki, amma kuma da zarar an ce za a yi jarabawa abin baya zuwa miki. Amma dama kuma amfanin abin shine ya kasance cikin kanki. To alhamdulillah tunda akwai shi cikin kai. Wannan exam ɗin duk burga ne. Dama kuma ana koya mana don mu iya mu riƙe ne." Gyaɗa kai Husna ta yi gami da zama gefen baby sister. Ɗan miƙa ta ta ƙara shigewa cikin bed ɗin tana faɗin, "Wallahi bacci nake ji, wani irin gajiya kamar na yi yaya." Za ma ki tashi ko don zuwa jimawa za ku wuce gidanku ke da brother. Harara Husna ta watsa mata tana faɗin, "Ai haba, ni dai yanzu bacci nake ji." Tana faɗin haka ta lumshe idanuwanta. Husna, da kin tashi kin yi wanka. No baby sister, ki daina takura ni please, ki bar ni mana. Jikinki ko jikina? Babu ko ɗaya da gani har ke ba namu ba ne domin yanzu ya dawo na brother. ‘Yar iska. Husna ta faɗa haɗi da miƙewa a kan bed ɗin ta ƙara gyara kwanciyarta.
Bata fi 20 minutes da kwanciya ba ta yi saurin miƙewa zaune domin yadda marar ta ta damƙe ta. Miƙewa ta ta ja akwati ta ɗauki hijab ta shige toilet, wanka ta yi sannan ta sanyo hijab ɗinta ta fito. Gaban toilet ɗinta ta isa, bata wani shafa mai sosai ba, ta shafa humra. Wata atamfar ta sanya ɗinkin riga da siket, sannan ta yi fakin kanta ba tare da ta sanya ɗan kwalin kayan ba. Ta ɗauki farin gyale ta yafa a kanta. Komawa ta yi kan gadon ta kwanta tana dudduba saƙonnin wayarta. Kusan ƙarfe 9 Ummi ta shigo. Kallon Husna ta yi sannan ta ce, "Husna, tashi, mijinki yana mota yana jira. Ki bi shi ku wuce gidanku, dare yana yi." Ɗagowa ta yi sannan ta yi wani narai-narai ta ce, "Ummi, don Allah ki bari na kwana a nan." Husna, ba ni da wannan ikon, maza taso kada dare ya ƙara yi. Husna jiki babu ƙwari ta miƙe kamar za ta yi kuka ta fara tafiya. Riƙe hannunta Ummi ta tana faɗin, "Za mu wuce sashen Hajiya tukunna." Ganin yadda Husna ta dawo ya sanya tausayinta ya kama baby sister. Biyo sa a baya ta tana faɗin, "Ummi, don Allah ki bar ta ta ƙara kwana ɗaya kawai." Baby sister kenan. Ummi ta faɗa. "Albishirinki, ai ke ma ba za ki ƙara nan da 3 months a gidan nan ba, naki gidan za ki tafi." Zaro idanuwa baby sister ta ce, "Haba Ummi, sai ka ce wacce aka gaji da ni? Au, sai kin faɗa wa wani ya ji? Ai sai ki faɗa ma wani ya ji." Umma ta faɗa a halin ko in kula. Ƙafa baby sister ta fara bubbugawa tana faɗin, "Ummi, kun gaji da ni ɗin kenan. Kanki ake ji." Ummi ta faɗa haɗi da jan hannun Husna. A bakin ƙofa suka haɗu da Abdul, farar shadda ce a jikinsa ɗinkin ƙaramin jamfa. Da dukkan alamu akwai babbar rigarta. Tsayawa Ummi ta daga nan tana faɗin, "Au, gashi nan ma sai ki bi shi. Hajiya tana jiran ku." Ummi tana gama faɗin haka da sauri ta yi ƙoƙarin sakin hannun Husna domin ita ma hawaye yake son saukar mata. Wanda na kasa gane na menene, na murna ne ko kuma na rabuwa da ɗiyarta ne.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.